Rahoto daga Jamhuriyar Nijar, a inda muka ga jiya wato ECOWAS da kanta ta yi babban murya, ta yi kira ga ƙungiyar nan da kuka fi sani da ECOWAS akan cewa ta dawo su dunƙule su ci gaba da aiki da ECOWAS. Sai yanzu muka samu martani daga AES ɗin, ta ba da babban martani, jawabi akan abubuwan da suke faruwa, ta ce ga yadda take so a yi. Kafin mu ci gaba da kawo muku, za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa ƙararrawa saboda mu ji daɗin kawo muku shirye-shiryen da muke kawo. A baya AES ta karɓi mulki ne daga farar hula, a inda yanzu duk sojoji ne suke yin wannan mulki, a inda suka fice daga ECOWAS saboda irin abubuwan da suke ganin ana yi a ECOWAS ɗin ana yin su ne ba a daidai ba kuma ba a ƙa'ida ba. Shine jiya jiya muka sami labari cewa ECOWAS ɗin tana neman AES ɗin, wato Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, akan cewa su yi haƙuri su dawo a tafi da su, saboda rashin AES ɗin ECOWAS ɗin ta girgiza, abubuwanta suna ta taɓarɓarewa ba a yadda suke so ba. To wannan labari ne yana zuwa muku ne yanzu yanzu, inda AES ɗin ta mai da martani akan cewa ba zai saɓu ba, bindiga a ruwa. Mun gano ku a abin da kuke so ku yi mana, ba za ta saɓu ba. Inda ta mata mai da martani mai zafi akan cewa ba zai yiwu ba, ba za ta dawo ECOWAS ba, a ƙyale su, sun hau seti kuma suna so su seta ƙasarsu ne, ba wai kawai haka ba, su a ƙyale su su ci gashin kansu, su gyara ƙasarsu da kuma sauran abubuwan dai da ya kamata mu. Kamar yadda muka ga a baya, wato Turawan yamma suna amfani da mutane a cikin gida domin su cutar da wa'annan shugabannin ta ƙasa ta sama dai da dai sauransu. To amma Allah yana karewa, kamar yadda muka ga a kwanakin baya Ibrahim Traore ya tsallake rijiya da baya. To duk dai wannan abu yana biyowa baya, miyagu ne, wato munafurcin wato a Turawan yamma da a Faransa dai da Amerika dai da sauran kuma wasu ƙasashe da har gobe suke so su mulki wa'annan baƙar fata, wato ƙasashen Sahel. Wannan labari yana fitowa ne daga AMD TV Hausa. Menene ra'ayinku akan wannan abu da yake faruwa ana ta dambartuwa? Ku rubuta mana a comment section. AMD TV Hausa ta ku ce.